Abin da kake da shi ke damun ka, kakka bari baka faɗe shi ranar Arfa ba. In ma list za ka yi, in ma rubutu za ka yi, in kuma dunkulewa za ka ce Allah duk alheri ka bani, duk sharri ka tsare ni. In kuma za ka yi tafsili, Allah yana roƙon kaza kaza kaza, ka yi wa Allah take, ka yi wa Allah yabo, ka roƙi duniya kuma ka roƙi lahira. Dan ka zo gurin mai duniyar, ka zo gurin mai lahirar. Kuma Allah baya so a gaya masa ɗaya. Ka ce duniya duniya duniya, fulus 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 fulus. Har ga wani alhaji yana ɗawafi yana Allah fulus, Allah fulus. Kaga wannan bai san Allah ba. Ai Allah ba fulus kaɗai yake da shi ba. Zai iya baka fulus sai ya sa ma ciwo. Duk ka kashe fulus ɗin wajen neman lafiya. Ko ya sa maka fulus ɗin ya cire ma idanuwa. Ko ya sa maka fulus ya kai ka kurkuku. Ko ya sa maka fulus ya haɗa ka da wata masifa. So ba a roƙon Allah ka ce fulus fulus fulus. In ya baka fulus ɗin, akwai musifa da zai ɗora mata cinye fulus ɗin. Shi yasa ya ce kakka dogara da duniya kaɗai, ka ce Allah fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Allah duniya mai kyau, Allah lahira mai kyau. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. So za a yi ta yi har sai rana ta faɗi.
Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ji ƙan dukkanin mummuni, dukkanin musulmai wanda suka riga mu gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah, duk wani musulmi, ya Allah, ka biya masa buƙatunsa, ka yafe masa dukkanin zunubansa. Allah ka yafe mana, Allah ka dube mu. Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ba za mu iya ba. Allah ka ba mu ikon bauta maka, ya Allah ka sa kuma addu'a da muke karɓaɓɓiya ce, ya Allah na. Allah ka karɓi ibadanmu, Allah ka karɓi niyyarmu, ya Allah. Allah ba za mu iya ba. Allah kai ne mai yi, Allah ka yi mana. ‘Yan uwan musulmi waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Iyayenmu, Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suke nan, Allah ka ƙara musu lafiya, ka ba su tsawon rai, ka yafe musu dukkanin zunubansu. ‘Ya'yanmu, Allah ka kare su daga dukkanin sharri, sharrin mutum, sharrin aljani. Allah ka tsare mana ‘ya'yanmu, ka kare su da dukkan wani abin ki. Allah ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Allah ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Allah, duk wata fitina Allah ka kau da shi, ya Allah. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka rufa mana asiri. Allah kai ne muke roƙo, kai muke neman taimako a gare ka. Allah ka taimake mu, ka ƙara mana lafiya, ka ba mu tsawon rai. Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana da iyawarka. Allah kai ne Allah, Allah mun tuba, Allah ba don mu ba, Allah ka yafe mana.
Azumin Arfa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahtasibu ala Allah, ibada ce da yake neman lada a wajen Allah, kuma yana a faɗa cewa Allah yana kankare zunubin shekara 2. Duk wanda bai je aikin hajji ba, to akwai buƙatar ya azumi na ranar Arfa. Za a kankare ma zunubin shekara 2 da ta wuce da shekara mai zuwa. Ga layya a cikinta, ga zuwa sallar idi a ciki. Da haka yan uwana, mu zage damtse, mu ƙara himma da ƙoƙari wajen yawaita ibada a cikin waɗannan kwanaki. Fatanmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da ainihin wato waɗannan kwanaki.
Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Allah kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu iko yin abin da ya dace, sannan kuma Allah ya ba mu ikon bauta masa. Allah kuma ya sa mu dace, mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum.